Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah.
Assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
Da Allah, Allah ya sa wayata ta samu koda 10%.
Bara mu duba.
Yauwa.
To ai wayar ka ta cika.
Wallahi ta cika. Dan Allah, wannan wanne irin caja ne haka ya cika min waya cikin minti kalilan?
Kenan baka da labarin Towa Power Charger kenan.
Ita ce mai cika waya shaf shaf haka?
Kwarai da gaske, ai wayar ka minti 30 yayi yawa, a lokaci kaɗan za ta cika maka waya, kuma caji mai inganci.
Kaga kana da ita, ba nan siya.
Ni ma sun ƙare, dama yanzu garzayawa zan yi inda suke a Rahmaniya Communications domin na ƙara saro kaya, wato Towa Power.
Mu je ka raka ni dan ni ma ina da buƙatar ta.
Assalamu alaikum. Amincewa na da kamfanin Towa Power shine jin daɗin rayuwata.
Gaskiya ne, ni ma Towa Power su ne zaɓi na.
Sunana Baba Sale, ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Yau gani a cikin garin Bauchi, ina kamfanin Towa Power, inda zaka samu caja mai inganci, very fast charger, tun daga kan Android zuwa iPhone da dai sauransu.
Towa Power ba a iya caja ko memory card suka tsaya ba, muna da dukkan kayayyakin amfanin waya irin su flash, OTG, cables.
A kamfanin Towa Power a nan ne zaka samu biyan buƙata cikin nishaɗi.
Towa Power Accessories, ga ƙarko ga inganci.
Muna nan a cikin garin Bauchi, shop number 123456, Wunti Market, opposite Bauchi Multipurpose Hall.
Sannan muna iya tura muku saƙonnin kayayyakin ku a ko'ina kuke a faɗin Najeriya. Ga mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a nambobi kamar haka.
Towa Power Accessories, ga ƙarko ga
Oga, na fi duba gaba ɗaya cikin gidan nan ba sa nan.
Mai gida, da dukkan alamu yarinyar nan ba ta gidan nan.
Okay? Kai, wato ma rena mana hankali za ka yi kamar yadda wancan ya rena mana hankali ko? To na rantse ma da Allah, idan yarinyar nan ba a same ta ba, sai na kashe ka.
Haba yallaɓai. Ni na isa, ni waye? Ni na isa na rena muku hankali? Wallahi a gidan nan na batta, a tambayi maman nan, wallahi a nan na batta.
To ina suke?
Na rantse da Allah a nan na batta, umman nan ita ce shaida, ce mata nai zan je na ɗauko Dauda. Kuma ba haka kai ba. Ina haka kai a gaban ki kuma.
Ranka ya daɗe, na yi musu faɗa wallahi. In Allah ya yarda ba za su sake ba. Shin yaron nan wai ɗan gidan waye, ranka ya daɗe, ake ta kashe-kashe haka a kan shi?
Ce! Tsohuwa, ki rufe bakinki. Na rantse da Allah sa'ar ki guda kin kai sa'ar mahaifiyata. Idan ba don haka ba, da na zuzzubar miki da haƙwara. In kika sake magana makamancin irin wannan.
Na yi shiru, wai yaro ya ga bulala.
Wannan ba bulala ba ce, bindiga ce.
Bindiga! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fasa kayi ake yi da ita, ba zana ba. Don haka ki kiyaye.
Dan Allah yallaɓai ku yi.
Shut up your fucking mouth!
Ke tsohuwa, ki faɗa min gaskiya. Ina Salma take? Idan ba haka ba, zan iya kashe ku duka.
Dan girman Allah umma, ki haƙuri ki gaya musu inda suka tafi. Kin ga wallahi ko aure ban yi ba, ina so in yi aure kuma in aihu ba.
Okay. Auren fari? Ai za ka yi a can.
To, mun yi da su dai.
Hukuma kuma?
Eh, hukuma.
Ai ko sun yi a banza, domin ba za su iya yi wa Dalma komai ba.
Me yasa Salma za ta min haka? Ashe Salma dama ba suna take tsakani da Allah ba. Ta jefa ni a cikin bala'i kuma ta tafi ta bar ni. Ta gwammaci a kashe ni ita ta rayu. A'a, ni ba zan sha ba.
Sha mana.
A na sani dama ai, wallahi. Na sani dama ai, karki damu. Ok, yauwa. Kai, na gode fa. Ai, nawa ne? Yauwa, gashi to. Yauwa, na gode ko? Yauwa. Kuma gaskiya kin ga wallahi ya mun yadda ya kamata.
Maidi, ka san me ya faru?
A'a, sai kin faɗa.
Mamaki nake ji a lokaci guda ka zo ka mamaye zuciyata, ka kori kowa, bana ganin kowa sai kai kaɗanka.
Salma kenan, kin ban dariya. To ai biki mamaki ba, domin kuwa wannan ba abun mamaki akai ba. Idan kina son ki ga abun mamaki, sai lokacin da kika tattara ni kika watsar da ni kika fita a rayuwata, to lokacin za ki ga abun mamaki. Don ku Allah kaɗai ya san irin halin da zan shiga.
Yanzu har kana tunanin akwai abin da zai sa in rabu da kai, Maidi? Wallahi zan iya haƙura da komai da rayuwata. Kuma wallahi a duniyan nan zan iya ba da rayuwata a kanka. Ni babban burina shine ka dawwama cikin farin ciki da dariya.
Ba komai, Allah Ubangiji ya bar mu tare. Domin ni ma ina son ki sosai.
Masoyan asali. Wato kuna zaune kuna ta kallon junanku a nan gurin.
Zina, kin fito kenan.
Ke kina da matsala. Muna cikin jin daɗin mu kin zo kin tarwatsa mana shi.
To, yanzu dai ni dai na fito daga lectures ina, ya kamata a ce kun tashi mun tafi ko?
Ban wani abu ba. Mata kenan. Abin da yake fitowa daga bakinsu babu tabbas daga zuciyarsu yake fita. Ƙarya da yaudara fal shi ne a cikin zuciyarsu. Ina da na sanin Salma da na yi a rayuwata.
Kada ka masu kuɗin goro, abokina. Su dama mata haka suke, amma kuma ba haka suka haɗu suka zama ɗaya ba. Wai tsaya ma tukuna. Wai kana nufin mace ce ta maka duka wayannan raunukan?
Haba malam, don Allah don Annabi. Kai ka fiye surutu don Allah. Eh, yanzu a ce ma mace ne ta mai duka wannan abun, ai ta fi ƙarfin mace, sai dai a ce mata mata maza. Ka tsaya kai concentrate akan abin da yake faruwa da shi mana, bai da lafiya ba kana ta damunsa da surutu.
To, shikenan.
Haba kai kuwa.
Yauwa, ni fa na gama. Sai dai akwai wasu magungunan da na rubuta. Ina ga suna ciki, bari in je in ɗauko masa.
Kaga, kana ji ba abokina? Duk wannan maganar mata ba shine yanzu a gaban mu. Kamata ya yanzu mu tsaya mu yi concentrate akan abin da yake damun ka. In ya so in ka samu lafiya, duk shari'an da za a yi sai a yi. Ko ba haka ba?
Ga magungunan nan. Na riga na rubuta duk yadda za a yi amfani da magungunan. Sai dai a cikin kuɗin da kuka biya sauran 500. Amma kasancewar yadda abin take haka, na ba ku a matsayin gudunmawa. Allah ƙara sauƙi. Allah ƙara sauƙi.
To ba da mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ijungu, abincin da ka saba ci kuma baka ci ba, me yasa baka sha jinin ba? Kuma harsashi ya fita a banza.
Na bar shi ne a raye saboda ina tunanin nan gaba akwai amfanin da zai mana. Kai, soki hannunka! Kai, mun barka ne da ranka. Tabbas in za ka ɗauka mana wani alƙawari ɗaya.
Na yadda wallahi, wallahi na yadda zan ɗauka, wallahi tallahi zan ɗauka.
Tabbas.
Lissafin ka yayi daidai.
Ɗan ƙwalƙuwa sai kanka yana ja, ka taimaki rayuwanka.
Haka ne, amma ka yi haƙuri, dama haka rayuwa yake, kowa da kalan jarabawan da Allah yake masa. Allah ya baka ikon cin naka.
Amin. Na gode sosai. Na gode matuƙa da irin ɗawainiyar da ka yi da ni. Allah ya saka da alkhairi.
Kar ka damu, wannan ai yi wa kai ne.
In ba damuwa, ina so ka ɗan sama mun sanda irin ta masu ciwon ƙafa ɗin nan wanda suke dogarawa, saboda ina da buƙatar ta yanzu haka in dai zai samu.
To amma na ga sandan da kake magana ai kamar asibiti ne suke bayarwa ko?
Eh, a asibiti ake bayarwa, amma akan samu irin wanda suka ɗan yi jinya haka suka warke. So wataƙila su sai a samu sandan a gurinsu. Don gaskiya ina matuƙar buƙatar sandan nan a halin yanzu haka.
Eh, tabbas haka ne. Akwai wani abokinmu wanda ya ɗan yi jinya, ya samu matsala ya karye a baya, wanda 'yan kwamiti suka karya shi, amma yanzu ya warke. To ina ga insha Allahu idan na same shi zai iya baka.
Yauwa, to don Allah in dai da hali a taimaka mun, domin kuwa ina matuƙar buƙatar ta a tare da ni. Please.
Ba damuwa, insha Allahu zan same shi, zan taho maka da shi.
Yauwa.
Sannu dai. Allah ya ƙara lafiya. Bari in je in same shi.
To shikenan. Na gode.
Ke tsohuwa, kin tabbata wajen hukuma za su je?
Ta ce min za ta je gurin hukuma, daga nan za ta je gida ta sanar wa iyayenta.
Ka tabbata ka san gidansu?
Wallahi na sani.
Ka sani?
Wallahi na sani, zan kai.
Da ka kai mu? Ka yi ma kanka adalci. Hujuru!
Gida.
Ku ɗauke shi mutum.
An gama, oga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata wuta, wata wuta, Wata wuta mai kashe ta sai dai Allah.
In ka tafi zan shiga damuwa.
Jidda kenan, ba ki buƙatar ɗaga hankali a kaina saboda ni ba ni da matsala. Allah ya yarda. Fata na ma dai ni da nake yanzu a nan shine ki riƙe min mutuncin ki, ki riƙe min kanki a garin nan dan Allah.
Insha Allah in daga gare ni ba za ka taɓa samun matsala ba.
Promise.
Promise. Sai dai in ce ka kula min da kanka in ka je.
Ba komai insha Allah, ba ki da matsala. Sweetheart. Hello?
Haba Dauda. Dauda, ka san ina son ka. Zuciyata ba za ta iya rayuwa in ba ka ba. Dauda, don Allah ka dube ni, ka dubi rayuwata. In ba kai ba zan taɓa iya rayuwa ba.
Wai kin ga, look, dan Allah Jidda, ni fa na abu ya fara damuna abun nan wallahi. Dole ne ba a fa rayuwa a dole. Kina ji ina ga maimaita miki, na saba kuma gaya miki.
Don Allah ka taimaka min.
Dan Allah dan Annabi ki yi rayuwanki. Kuma ina roƙonki da idan Allah ya sa kin samu miji ki aure ma za ki iya yin aurenki. Dan Allah ki bar ni. Haba. Ba a dole fa rayuwar nan fa da kike gani. Akwai masu son ki na sani, ki je ki ci gaba da soyayya da su. Ni ma ina da wacce nake so yanzu haka. Yawwa, shine abin da zan gaya miki, sai an jima.
Hello Dauda. Ya yanke waya.
So ne sila
Ashe ma bai ɗauka ba.
cikin halin da na faɗa yau. Taraddadi kanki na faɗa na rubuta yau.
Oyo.
Ba adari kunnen ƙashi na yi halin ɗan yau. Tanadi tunani raba mu sai dai
Wallahi wata 'yar uwata ce ta kiran daga gida. Ya gida. Har kun fito ne kuma? To mu je mu ci abinci ko? Mu je ta nan. Yunwa nake ji ne wallahi.
Saifullah.
An samu?
Na'am.
Ya yau?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah.
Ya gajiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gida.
Lafiya alhamdulillah. Ƙarin ƙarfin jiki dai?
La, alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin summa.
Ai na je gida neman ka sai aka ce mun baka nan, ka fito wajen sana'a.
Eh, zahiri.
Insha Allah.
Zahiri. Na kai kwana 5 da fara fita.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin summa.
Dama san sabo wani alfarma ce dama na je gurinka nema. Wallahi wani ɗan uwana ne ya samu rauni, ya ji ciwo. Shine na ce to bari in zo gurinka in same ka ka taimaka ka ba mu aron sandarka. Saboda shi ciwonsa yanzu ɗan yaci, zuwa lokacin da ya samu lafiya insha Allah sai mu dawo maka da sandanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko dai Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya bashi lafiya.
Abu na biyu, ina mai baka haƙuri. A matsayinka na wanda kake ɗan uwa, kamar ɗan uwa, tunda makwabci ɗan uwa ne.
Gaskiya.
Wallahi sandan nan akwai wani yaro Sabiu ya samu matsala jiya jiyan nan na basu.
Wallahi kaga banda gurin ka, kai ne mutum na biyar wallahi wanda na je neman sandan nan gurin shi ban samu ba.
Ka yi haƙuri, Allah ya bashi lafiya. Insha Allah za a samu a gaba.
To ba damuwa, na gode.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da Allah ya ƙara lafiya.
Na gode. Allah ya saka
Na gode. Allah, na gode. Allah ya saka.
Haba Abbas, ba ka kalla ne kake buge ni?
Salma, dan na bige ki shine kike faɗa min wannan maganar?
Abbas, na fahimce ka. Tun lokacin da ka buɗe baki ka ce kana so na, ban baka dama ba. Shi yasa kake sa ni a gaba, dan yanzu kana kallo na ka zo ka wuce, yanzu ka ce min wai baka kalla?
Kar ki manta, duk makarantar nan ba namijin da ya isa min abin da kika min, ballantana ke mace.
Kawai din na ce ba na son ka shikenan sai ka sa ni a gaba, yanzu kana kallo na ka bankaɗe ni ka wuce ka ce wani wai baka kalla? To bari in gaya maka, ka fita daga hidima na.
Salma, lafiya na gan ku charko charko a nan?
Banda wannan Abbas ɗin, tun ranar da ya ce yana so na din na ce ba na son shi, yanzu kawai ina tafiya ya haɗa jikin shi da ni ya buge ni.
Ban kaɗewa ba kika ce?
Ƙwarai.
Kai? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, duk ranar da jikinka ya sake taɓa jikin Salma, sai ka gane cewar ba ni da hankali. Sai ne na rantse da Allah yana bubburma ma hannu a hanci. Kar ka ce ban gaya maka.
Kai Dauda, dan na buge Salma shine zaka mare ni?
Wannan kake cewa? Wannan? To za ka taɓa wannan ka ga tashin hankali na, amma ka taɓa mata dubu a makarantar nan ko gani na a gurin ba za ka yi ba. Bari in gaya maka, da ka taɓa wannan, wallahi gara ka je ka yi taɓa duk wanda za ka taɓa, bai shafe ni ba. This is the last warning. Kar na sake maimaita maka, wallahi in muka sake haɗuwa a irin wannan, za ka gane ban da hankali, kar ka ce ban gaya maka.
Kar ka manta, ka mare ni ka yi tunanin wai ka ci banza. Ka jira ka ganawa.
Na mare ka, kuma idan ka cake maimaita ma zan kuma kifa ma mari, na rantse da Allah.
Za ka san ka mare ni.
Mimi's Restaurant Garden Kitchen, muna maraba ga duk kwastomomin mu masu buƙatar cin abinci. Muna da abinci wanda kuke so har da drinks a ta.
A'a, a'a, a'a. Yayi da cin abinci da hannu, ga spoon nan ka cire hannunka.
Don Allah don Annabi, a ina kika samu wurin wannan cin abincin?
Kai dai yanzu duk ba nan ba, ci gaba da cin abinci. Wannan santin Mimi's Kitchen and Garden kenan.
Tun da nake ban taɓa zuwa restaurant ɗin da na ci abinci na ji daɗinsa wala irin wannan ba.
Ni ma ranar da na fara zuwa sai da na yi ta kwafsawa irin naka.
Ai Hajjaju, ban ga laifinsa ba, domin kuwa ranar da na fara zuwa gurin nan na ci uwar abin da ya faka wallahi. Mimi's Kitchen and Garden kenan ake gaya miki.
Gaskiya Mimi's Kitchen and Garden shine zaɓi.
Ga abinci kala.
Assalamu alaikum. Sunana Baba Sadiq. Ina so na gabatar muku da wajen cin abinci nagartacce, ingantacce, mai kuma inganci, wanda dukkan wanda ya ta'ammali da shi zai ji daɗi. Abincinsu yana da daɗin ɗanɗano, ba ko ina bane illa Mimi's Kitchen and Garden, yana nan a cikin garin Bauchi. Ina kira ga al'umma da ku zo ku yi ta'ammali da Mimi's Kitchen and Garden, wurin cin abinci mai daɗi wanda ni kaina ran da na fara zuwa na ci abinci a cikin Mimi's Kitchen and Garden na ji daɗin da ban taɓa jin irinsa ba. Kai, duk wani abinci na gargajiya da kuma na zamani akwai shi a Mimi's Kitchen and Garden. Sannan muna delivery a ko'ina a cikin jihar Bauchi.
To gare ku masu suna da masu biki da masu birthday, muna serving ɗinmu gida da waje. Ga mai buƙata ga namban mu kamar haka.
Ni shaida ne kuma na gwada na ji daɗi. A ɓangaren garden ɗinmu
Muna gudanar da activities da dama, musamman ta ɓangaren shisha, shawarma, drinks da dai sauransu.
Ba mu tsaya nan ba, different varieties of tea duka muna gabatar da su a Mimi's Kitchen and Garden. More especially ma yanzu da ake dan sanyi, lalle Mimi's Kitchen and Garden zai muku amfani domin lafiyar jikinku.
Mimi's Kitchen and Garden muna nan First Gate cikin Multipurpose, opposite Bababa Plaza da ke Murtala Muhammad Way.
Ni na ci na kuma ji daɗi, kuma ina so ku ci domin ku ji daɗi.
Sai kun zo.